Da ke fitowa daga jihar Tillaberi na cewa ɗaruruwan masu da'awar jihadi ne suka miƙa makamansu. Ana cewa hakan ya biyo bayan wani tsari ne na gwamnatin ƙasar na gudanar da ayyukan wayar da kai kan mazauna yankin da kuma matakan da sojojin ƙasar suke ɗauka na kakkaɓe masu da'awar jihadin. Abdulrahman Alkasim wani mai nazari ne kan al'amuran tsaro, ya kuma bayyana mace Ila Isuhu cewa wannan abun ayaba ne.
Dama dai abin da ya kamata a sani, shi wannan yaƙi wanda wasu daga cikin mutanenmu suka shiga ba namu ba ne. Matsaloli ne na wasu mutane, matsaloli ne na wasu ƙasashe aka ɗebo aka kawo mu ya shahe mu. Abin da ya kamata a sani na farko, suna aje makamai ne dan kansu, ba wata tattaunawa ba ko yarjejeniya da alƙawulla za a muku kaza ko a ba ku mukami kaza ko a sa ku cikin aikin soji ko aikin jami'an tsaro da sauransu. An yi ayyuka na waye kai a mataki na gundumomi da kuma bayanai wanda suke samu suna kai musu daga nesa, kuma sun fahimci matsalar nan lalle ba tasu bace, kuma suna cuta ma dangin su ne, suna cuta ma ƙasarsu, kuma sun san da cewa ba za su yi nasara ba akan haka. Kuma suna ganin yadda ƙasar ke ci gaba da jajircewa da tsayawa bisa ƙahunta na ganin ta kare kanta, ta kare al'ummominta. To wannan kuma ya taimaka musu suka fahimci haka suke aje makamai da kansu.
To Abdurrahman, ana iya cewa kamar sun ji ba daɗi ne gwamnatin ba ta yi musu da wasa, ko a'a sun gano illar da suke yi ma yankin su, 'yan uwansu da ma ƙasarsu, shine ya kai su ga aje makaman ba tare da an yi wata tattaunawa da su ba?
Duka maganganun guda biyu akwai su, tunda yanzu ya kasance ma neman su ne ake sako da sako inda suke laɓe, kama su, wasu kuma cikin abin su hallaka, kuma a amshe makamansu, a toye kayan da suke ayyuka da su, kuma da ci gaban da ake samu na daƙile hanyoyi wanda ke kai musu makamashi, abin da ya shahi ko mai da kuma injinan su na hawa da sauransu, duka an gano abubuwa da dama an daƙile. To wannan abubuwan shine kuma da ganin cewa su duka 'yan baranda ne, 'yan banga ne na wasu mutane na wasu ƙasashe wanda ba su da wata alaƙa da ƙasai, kuma waɗanda ake cuta ma al'ummominsu ne, uwayensu ne ake cuta ma da sauransu, kuma babu wani dalili a addinance wanda za ya sa su shiga wannan abun.
Ana cewa ɗaruruwan waɗannan mutane ne suka aje makamai kawo yanzu. Kamar hakan yana iya karya lago ko kuma in ce karya ƙarhin waɗannan ƙungiyoyi da suke aiki a wannan yanki na Tilaberi?
Ba dole ba ne wannan abubuwan ya kasance su kawo ƙarshen matsaloli na wannan yankin, tunda akwai waɗanda ke can cikin wa'ancan ƙasashen, musamman ƙasar Mali, wanda suna da ƙarfi ƙwarai kuma suna samun nasara akan ƙasar, saboda abin da ya saura na ƙasa hannun hukumomi ɗan kaɗan ne. To kin ga wasu abubuwa ne wanda za a ci gaba da ganin su kaɗan kaɗan, jehi jehi, amma dawo wa'annan in to kuma za su iya taimaka a samu wasu bayanai na musamman wanda za su taimakawa insha Allahu abin a kawo ƙarshen shi kwata-kwata.
Hakan kau bai zama wata gada zare da suka shirya ma gwamnati, sai gwamnatin ta gama sakankancewa, ta gama yarda da su, kawai sai su ɓallo ta wata hanyar?
Nonon ba ni tsammanin zawwa yanzu ana iya kwatanta shi da gada zare, kuma ina da yaƙinin cewa ita gwamnati za ta ɗauki duk matakin da ya kamata ta ɗauka na tantance kuma da bi sau da ƙafa abubuwan da suke gudana kuma da za su gudana nan gaba, daga tushen shi har zuwa inda ake yanzu, kuma ina za a tafiya, kuma banda haka da sauran masana wanda suke ba da shawarwari ba su kan wannan abun, na tabbatar da ana biya sau da ƙafa.
Abdulrahman Alkasim, mai nazari kan al'amuran tsaro a Nijar. To yanzu ƙarfe 3.